Tsayawa akan tafarkin da suka tarar da mu a kansa. Mu ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ikonsa, mahaifinmu ya tsaye da mu akan wannan hanya ta tamassuki da wannan littafi nasa mai tsarki, kamar yadda shi ma mahaifinsa ya masa wasiya da tsayawa akan wannan littafi na Allah mai tsarki. Wannan yana da tsawo, za ka gani daga kaina har zuwa mutane kakanni 11 wanda suke bayana, ko wanda suka zo kamun ni in zo, wato dukkan su mahaddatan Alkur'ani ne, kuma duk wakatinsu ya ƙare akan hidimar wannan littafi na Allah, imma wajen koyar da shi ga bayan Allah, ko wajen rubuta shi, ko wajen yalwata shi a ko'ina a duniya. Har kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ikonsa ya kawo mu wannan zamani wanda ya fi duk zamunan da ya wuce wato alkhairi da kuma haske. Dalili na akan wannan shine Allah ya kawo mu wani zamani waɗanda ike kowa da 'ya'yanmu da jikokinmu da sauran musulmi suna ƙara himma kan neman sanin wannan littafi na Allah mai tsarki. Falillahi alhamdu, yaranmu mun yi musu tarbiyya ta cewar su tsaya akan wannan littafi mai tsarki, kuma kamar yadda kuka gani a cikin duk karance-karancen da aka yi, ba wani yaro wanda yake an haife shi a gidan nan wanda bai karanta wani abu daga cikin Alkur'ani mai tsarki ba. Wannan ya nuna muku, ko ya nuna dukkan mai sauraron wannan magana, cewar Allah ya yi wa shugabanninmu da suka gabata muwafaka kuma ya karɓa addu'o'insu. Ya sa Alƙur'anin nan kullum ƙara haske yake yi kuma ƙara yalwata yake yi a zukatan 'ya'yanmu da jikokinmu. A bayyane yake, saboda albarka wannan littafi mai tsarki, Allah ya mana kowace irin ni'ima da yake wa bawansa. Ya ba mu zurriya ta kirki, ya ba mu tsayawa akan wannan littafi, ya ba mu ikon raya shi, ya ba mu dukiya mai yawa wanda har mu kanmu wallahi ko a mafarki ba mu zaci za mu mallaki abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mallaka mana ba. Wannan ɗaya kenan. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu nasara wajen tsaye da su ‘ya'yanmu da jikokinmu su tsaya akan wannan gwadabe da muke kai. Ciniki ko shakka babu akwai albarka a cikinsa, saboda haka muka tsaya saɓanin su na gaba da mu, wato muna yin alƙur'aninmu ko kuma muna yin harkar mu ta makaranta ko muna yin cinikinmu. Saboda haka nake nasiha ga dukkan waɗannan zuriya tamu, mazajensu da matayensu, na gaba ya jikan na baya, na baya ya girmama na gaba. Su kuma mata da Allah ya su a cikinsu wanda kuma sun fi yawa daga cikin su 52 nan da suke da rai a yanzu, muna ganin kusan guda 30 a cikinsu ko 31 dukkan su mata ne. To ita mace tana da rauni, amma Allah da ikonsa insha Allahu ba abin da zai cuce su mutukar sun tsaya akan guraben da aka tsaye da su. Sun yi haƙuri ƙwarai da gaske, kowace da aka yi ta aka ajiye ta, ta tsaya a gidan mijinta ba tare da kula da mijin nan ko mai yalwa ne ko talaka ba ne. Saboda haka nake gode wa su 'ya'ya mata wajen haƙurinsu da tsayawa a guraren da aka ajiye su. Allah ya yi musu albarka, Allah ya yi waɗannan yara albarka, Allah ya ja zamaninmu, Allah ya tsawaita rawukanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala muna roƙonka ka ci gaba da raya gidanmu da bayanmu ko da bayan mun tafi. Saboda haka a taƙaice wannan shine wato wasiya wadda nake ba da ita ga dukkan waɗannan yara, mazajensu da matansu da manyansu da ƙananansu. Na bar musu wannan littafi na Allah Tabaraka shine Alƙur'ani, su riƙe shi zai musu jagora duniya da lahira.
Ta'ala,
Haka mahaifina ya yi mun kuma
na wadatun
cewar wannan littafi
ya ishe.